To, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan taro na munasabar abun nan munakashar Dr. Muhammad Sani, muna ma Allah godiya, muna kuma roƙon Allah ya sa albarka a karatuttuka da ya yi a wannan gari mai albarka, ya amfanar da ɗaukacin al'ummar musulmi da abin da ya karanta da mu, abin da mu ma muka karanta, da abin da 'yan uwa suka karanta baki ɗaya. Muna godiya, muna kuma ƙara yi mishi fatan alkhairi, muna kuma ƙara yi ma 'yan uwa baki ɗaya godiya yanda suka shigo suka zo wannan taro, aka cika, aka ci, aka sha, aka yi ta abun nan a farin ciki. To, Allah ya saka da alkhairi. Muna kuma gode ma mai girma a PRO, shugaban media, Malam Usman Daudawa.
Hakika muna cikin farin ciki mara misaltuwa a wannan bigire na waliman ɗan uwa malaminmu kuma wadda yake jagora madubin dubawa gare mu, a Sheikh Abu Ibrahim Muhammadu Sani. Hakika mun ji daɗi sosai na wannan shahada da ya samu na matakin doktora ma martabati sharaf, sai dai kuwa har wa yau muna cikin damuwa da kuma kewa na rabuwa da shi. Hakika mutum ne wanda yake abun koyi, mutum ne wanda yake jajirtacce, mutum ne wanda mun koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya dafa.
Muna gode wa Allah wanda ya tattara mu a wannan guri dan walima ta ɗaya daga cikin yayyenmu wanda ya gama jami'a mataki na digiri na uku, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun maki wanda yake mafi ɗaukaka, shine first class honor, wanda muke masa fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana irinsu a cikin wannan al'umma ɗin, a cikin wannan jami'a tamu mai albarka. Sannan muna masa godiya na ƙoƙarin shirya wannan walima da ya na haɗe kan ɗaliban arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana haɗin kai da kuma sada mu aljanna baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya sanya masa albarka a cikin abin da ya karanta, ya amfanar da musulunci da musulmai.
Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana munakashan malaminmu Dr. Abu Ibrahim. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan karatu ya zamo mai amfani gare shi da kuma al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi.
Wa babban shehinmu kuma Dokta Dr. Muhammad Sani na samun wannan mataki na karatu na doktora. Muna fatan Allah ya sa masa albarka a ciki, Allah ya taimaka a cikin wannan karatu da yi. Sannan mu da muke can can ƙasa, mu ma Allah ya kawo mu wannan matakin tare da babban shehinmu Sheikh Daudawa.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya ba shi ikon isar da abin da ya samu na ilimi, kuma ya taimake shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa wa karatun dakta albarka, sannan muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gida lafiya, ya sa a amfana da shi. Sannan kuma muna masa godiyan walima da ya shirya, Allah ya karɓa masa. Jazakumullahu khairan kuma masu taya su hidima.
Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin karatunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya amfane shi, ya amfanar da al'ummar musulunci baki ɗaya. Assalamu alaikum.